Da yawa in an duba za a gane da akwai Badar a cikin yaƙin, na yarda da kuku kun gane. Sai na bincike wannan ranar Litinin ta zo don mun gane ranar Litinin kin yo hidima don manzo na, lalle shi ne ke ce manzo ya karɓa. An yi tafiya da manzan Allah can a saman sammai su duka, ran Isra'i wal Mi'raji, rannan ya gano sirruka. Na yo bincike wace rana ce ranar Litinin mai albarka. Ranan yayi ziyarar Allah, ranar nan ya sha sirruka. Ranar Litinin ke ce babba, annabi mai ranar Litinin, ranar Litinin ta yi marhaba. Akwai wata aya cikin Ƙur'ani cikin Ma'ida na gano ta, al-yawma akmaltu lakum ce ran Litinin ne an kakata. Wasu sun ce ita ce aya ta ƙarshe da Allah ya sauke ta, amma ta ƙarshe na bakara zan karanto ta in ban manta, wata ku ita ce ban manta ba. Wasu ko sun ce Suratul Baqara ranar Litinin ta zo mana. Komai Litinin, komai Litinin, dukan alkhairi ke nuna. Ya shiga ko ina a musulunci, lalle ke ce yau nan nuna. Albidaya wan Nihaya nan nan yo karatun na kana nuna. Litinin manzo ne ta zaba, annabi mai ranar Litinin, ranar Litinin ta yi marhaba. Ban so na faɗi dole ta kama ranar wafatin manzon Allah. Rana mai girma ta kama ranar Litinin, Rabbi Allah. Litinin ta zo ran haifuwa, ranar ƙarshe ma ba illa. Babbar sunnar manzon.